Yau bara mu fara da yaƙin Isra'ila da ƙungiyar mayaƙan zirin Gaza. Bayan ƙasar Isra'ila ta kashe Falasɗinawa akalla 270 wajen ceton Yahudawa huɗu kawai daga Gaza. Ɗaya daga cikin mambobin kwamitin yaƙin ƙasar ya aji aiki, sunansa Benny Gantz. Benny Gantz ya aji aiki ne sakamakon kin fitar da shirin mulkar zirin Gaza bayan wannan yaƙi da Prime Minister ƙasar Benjamin Netanyahu ya. Dama kuma can Benny Gantz ya kasance abokin adawa, ko kuma in ce abokin takarar Netanyahu daga ɗaya jam'iyyar. To masu kallo, duk dai a cikin bidiyon namu ne yau za ku ji cewa wata ƙungiyar 'yan ta'adda da ake lakani da ADF ta kai wani mummunan hari zuwa gabashin ƙasar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Kimanin mutane 80 ne suka rasa rayukansu sakamakon wannan hari. Tsama na ƙara tsami tsakanin ƙasar Nijar da Benin bayan da gwamnatin ƙasar Benin ɗin ta cafke wasu 'yan ƙasar Nijar biyar bisa zargin leƙen asiri. Misalika za ku cewa wani yaro ɗan shekara 13 ya kashe kansa ta hanyar rataya a jihar Kaduna, bayan da wani soja da 'yan unguwa sun masa shegen dukan tsiya bisa zarginsa da satan naira 10,000. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Ƙarshen satin da ya gabata ya kasance na farin ciki ga Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu, duk a lokaci guda na baƙin ciki ga al'ummar musulmi da masu jin kai a faɗin duniya. Sojin ƙasar Isra'ila sun ceto Yahuda huɗu daga cikin Yahudan da ƙungiyar mayaƙan zirin Gaza ta tsare a zirin, bayan sun kashe Falasɗina akalla 270. Hakika dai 'yan ƙasar sun yi matuƙar jin daɗi tare da jinjina wa gwamnatin ƙasar su a karon farko bayan zanga-zanga da suka gudanarwa ta adawa da shi a ɗan tsakanin nan. Ga Netanyahu kuma murna ta koma ciki, saboda ana tsaka da wannan abu a ranar Lahadi ya gamu da wani gagarumin naushi a fuska daga gwamnatin tasa. Benny Gantz ya aje aiki, ko kuma ce ya fice da kwamitin yaƙin ƙasar Isra'ila. Tun fil azandi ya kasance abokin takara, ko kuma ce abokin adawar Netanyahu daga ɗaya jam'iyyar. A watan Oktoba shekarar 2023 ne ya shiga gwamnatin gaggawa da aka ƙirƙira bayan ɓarkewar yaƙin nasu. Gantz ya fita daga wannan kwamiti ne saboda an ƙi fitar da sahihin shiri na mulkar zirin Gaza bayan wannan yaƙi. Da haka mai wannan koma ba yake nufi ga Netanyahu?
נתניהו מונע מאיתנו
Netanyahu ya ƙi barin mu kai ga cin nasara ga baki ɗaya, wanda shine babban makasudin munanan sakamakon da muke samu. Shi yasa a yau zan bar wannan gwamnati ta gaggawa cike da ƙwarin gwiwa.
אך בלב שלם.
Wannan shine jawabin Benny Gantz na ƙarshe kafin ya fice da gwamnatin, dama kuma can ya sanya rana. Ya buƙaci Netanyahu ya abubuwansa a bubuɗe, sannan ya masa bayani dalla-dalla akan yadda ƙasar Isra'ila za ta cimma manufofinta a zirin Gaza da yadda mulkin zirin zai kasance bayan wannan yaƙi. Shi kuma Netanyahu ya yi watsi da buƙatun nasa, ya kira su da marasa amfani a daidai wannan lokaci. Hakan ya samar da wasu tambayoyi. Shin gwamnatin Netanyahu za ta rushe sakamakon ficewar Benny Gantz, ko kuma Netanyahu zai musanya wani da shi? Shin hakan zai kai ƙasar Isra'ila ga gudanar da sabon zaɓe a tsakar yaƙi ko kuwa? Bayan ficewar Benny Gantz da gwamnatin Netanyahu ya kira da a gudanar da sabon zaɓe. Netanyahu ya yi ƙoƙarin shawo kansa, ko kuma in ce lallashinsa, ta hanyar wani sharhi da ya wallafa a shafinsa na Twitter, inda yake cewa Benny Gantz wannan ba lokaci bane da ya dace ya aje aiki. Sai dai kuma kamar 'yan ƙasar suna murna da maraba da barin Benny Gantz da gwamnatin Netanyahu.
I believe that it's good that is
Na yi imanin cewa barin Benny Gantz wannan gwamnati abu mai kyau ne, kuma ina ganin cewa abu mai kyau ne ga ƙasar mu. Yana kan daidai, bai yi wani laifi ba, kila kuma hakan shi zai kai mu ga zaɓe nan kusa.
To election.
I think using
Ina ganin amfani da kalaman yanzu ba shi bane lokacin da ya dace mu mai da hankali kan siyasa ya zo ƙarshe, domin wata 8 kenan ana gwabza wannan yaƙi. Ko shakka babu barin Benny Gantz ba zai ruta gwamnatin ba, saboda jam'iyyarsa ba ta cikin gwamnatin haɗakar Netanyahu. Kuma har yanzu Netanyahu suke da rinjaye a majalisa. Da haka Netanyahu ya tsira ta wannan fanni, sai dai kuma abubuwa za su yi daban. Dalili ko shine Benny Gantz ya kasance mai babban murya a kwamitin yaƙin ƙasar. Yakan bayar da shawarwari masu amfani. Da haka ficewar tasa za ta jefa Netanyahu cikin matuƙar buƙatar agajin abokansa masu tsatsauran ra'ayi fiye da kowane lokaci. Asali ma sun fara tambayar a basu mukami, kamar Itamar Ben-Gvir, ministan tsaron ƙasar, ya buƙaci a masa gurbi a kwamitin yaƙin ƙasar. Sai dai wannan ba shi kaɗai bane matsalar Netanyahu. Na tsawon watanni yana fuskantar caccaka da suka daga mutanen ƙasa da al'ummar duniya gabaki ɗaya, sakamakon munanan ayyukan da sojinsa ke gudanarwa a zirin Gaza, musamman ma bayan harin da sojin nasa suka yi a sansanin 'yan gudun hijira a Rafa na baya-bayan nan. Amma a ƙarshen satin da ya gabata ya ɗan samu kwanciyar hankali bayan da sojin ƙasar sun ceto wasu Yahuda guda huɗu daga cikin Yahudan da ƙungiyar mayaƙan zirin Gaza suka tsare. Amma ficewar Benny Gantz da gwamnatin tasa za ta mayar da shi gidan jiya, domin hakan zai ƙara raba kawunan 'yan ƙasar da ma wajen ƙasar. Wasu 'yan ƙasar na so a ƙwato musu sauran 'yan uwansa suka rage a Gaza, wasu kuma na kiran da ya sauka da kan karagar mulki. Ƙawayensa a faɗin duniya suna so ya kawo ƙarshen wannan yaƙi. Mambobin gwamnatinsa sun fara tunanin cewa ya gaza. Da haka ko shakka babu Netanyahu na tsaka mai wuya. Matuƙar bai canja abubuwa ba, akwai yiwuwar ya ci gaba da fuskantar waɗannan matsatsalu a nan gaba. A Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo kuma al'amura sun ƙara ƙazamcewa. Wani mummunan harin ta'addanci da aka yi ya sake girgiza ƙasar, wadda dama can take cikin mummunan tashin hankali da daɗewa. Kimanin mutane 80 ne suka rasa rayukansu sakamakon wannan hari da aka kai zuwa gabashin ƙasar. Hare-haren dai sun fara ne a ranar Talata ta gabata, sannan abubuwa sun ƙara tsami a ranar Juma'a.
'Yan bindiga sun kai har zuwa wasu ƙauyuku, musamman ma a wani gari da ake kira Bene da ke arewacin Kivu. Ƙauyukun da aka yi wa har-haren sun haɗa da Masala, Mafasan da Mahini. Sannan a ranar Alhamis an tsinto gawaki akalla guda biyar da ƙauyukan Kabueli da Mamulese. Ranar Juma'a kuma an tsinto gawaki akalla guda 13 a wani ƙauye da ake kira da Makofu. Sai dai rahotanni sun bayyana cewa al'amuran sun fi zafi ne a wani ƙauye da ake kira da Mumuve, saboda a nan bayan kashe fararen hula da suka yi, sun haɗa da mashinansu tare da cinna gidajen su wuta a ƙauyen. Rahotanni sun ƙara da cewa har-haren da aka yi a satin da ya gabata, wata ƙungiya da ake kira da ADF ita ke da alhaki. Ƙungiya ce da ke da alaƙa da ƙungiyar IS. Ƙungiyar ADF dai a yanzu tana zaune ne a gabashin ƙasar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. An ƙirƙiri ƙungiyar a shekarar 1990 akan iyakar Congo da Uganda ta gabashi. Sannan alaƙarsu da ƙungiyar IS ta fara ne shekaru 6 da suka gabata. Su kuma mazauna gabashin ƙasar, waɗannan 'yan ta'adda sun ƙara tura su cikin wani gari da ake kira da Tomel. A shekarar 2021, dakaran sojin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da na Uganda sun ƙaddamar da aikin haɗin gwiwa domin yaƙar wannan ƙungiya. Sai dai tun daga wannan lokaci zuwa yanzu sun kasa dakatar da su da kai har-haren da suke kaiwa, balantana ma har su kawo ƙarshen ta. A cewar hukumomin gabashin ƙasar, tun daga ranar 3 ga watan Mayu zuwa yanzu, akalla fararen hula 123 ne suka rasa rayukansu sakamakon hare-haren ƙungiyar ta ADF. Yanzu kuma wannan hargitsi na ci gaba da raba mutanen yankin da muhallinsu. Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo dai tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi fuskantar rashin tsaro a nahiyar Afirka, sakamakon cewa waɗannan ƙungiyoyi da suka yi yawa da samun ɗaurin gindi a ƙasar tasu. Akwai wata ƙungiya da ake kira da M23 a ƙasar da ta samo asali da ƙasar Rwanda. Wannan ƙungiya dai tana ɗaya daga cikin manya, ko kuma in ce ita ce babba a ƙasar Congo, saboda har yankuna gare ta na musamman da ake haƙar mata ma'adanan ƙasa a ƙasar. Ƙungiyar da ta yi kirarin cewa tana faɗa ne domin kare ƙan ƙabilar Tutsi da suka yi hijira da ƙasar Rwanda bayan wani mummunan kisan kiyashi da aka musu a can. Tun daga shekarar 2021 wannan ƙungiyar ta M23 ke ƙara ƙaimi wajen kai har-haranta a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Kuma kan shi ya sandiyar raba miliyon al'umma da muhallinsa tare da kashe ɗaruruwa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiyasin cewa akalla mutane miliyan 7 ne aka raba da muhallinsu tun daga wannan shekara ta 2021 zuwa ƙarshen shekarar 2023. A arewacin garin Kivu kaɗai kimanin mutane miliyan 2.5 ne aka raba da muhallinsu. Yanzu kuma ga wani yunkurin daga ƙungiyar ta ADF. Masana sun imani cewa gabaki ɗaya waɗannan abubuwa da ke faruwa a ƙasar har da laifin gwamnatin ƙasar, saboda ta ƙi mai da hankali wajen bin diddigi, ko kuma in ce yin bincike akan waɗanda suke ɗaure masa gindi har suke samun damar gudanar da waɗannan miyagun ayyuka, duk da cewa alaƙar ƙungiyar ADF da IS ita ƙara ma al'amura zafi. Sannan a gabashin ƙasar akwai ma'adanan ƙasa masu tarin yawa kamar su lu'ulu'u, cobalt, uranium, zinari da dai sauransu. Hakan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka hana ƙasar Congo zaman lafiya. Ƙungiyar IS tana da burin fara da ikonta a faɗin duniya tare da bunƙasa hanyoyin samun kuɗin shiga. Alaƙar su da ƙungiyar ADF babban al'amari ne. Ita ƙungiyar ADF takan kama mutane ta tursasa su wajen haƙar ma'adanan ƙasa. Ma'adanan ƙasan kuma su miƙa shi ga ƙungiyar IS ta musanya musu su da bindigu da kuɗaɗe domin su ci gaba da gudanar da ta'addancin su a ƙasar. Su kuma sauran ƙungiyoyin sukan siyar da ma'adanan ƙasar su ne zuwa 'yan kasuwar ƙasashen ƙetare don su samu kuɗaɗen siyan makamai. Bugu da ƙari, an yi imani cewa banda waɗannan ma'adanan ƙasa akwai mutanen da ke ɗaukar nauyin waɗannan ƙungiyoyi. Kamar ƙasar Rwanda tana ɗaya daga cikin waɗanda ake zargi. Domin yanzu an ce waɗanda ke mulkar ƙasar Rwanda sun fito ne da ƙabilar Tutsi. Da haka ana kyautata zaton cewa suna baiwa ƙungiyar M23 gudunmawa. Duk a lokaci guda an ɗora laifi akan manyan ƙasashen duniya da suka ƙi nuna damuwarsu kan al'amuran da ke wakana a ƙasar Congo. Mun a baya ma wani ɗan ƙasar Congo ya cinna wa kansa wuta don ya sanar da duniya akan al'amuran da ke wakana a ƙasar. Manyan ƙasashen duniya sun fi damuwa ne da manyan yakunan da ake a gabas tsakiya da gabashin nahiyar Turai. To Allah kyauta. A sacin naira 100,000 a shafin sada zumunta na Vendorstack. A cikin wannan wata na Yuni, kamfanin Vendorstack sun sa gasar cin naira na gugan naira har 100,000 ga masu rabo. Domin shiga wannan gasa za ka yi abubuwa kamar haka. Na farko, ka sauke Vendorstack akan wayarka, ka buɗe account, sannan ka zama content creator. Na biyu, ka yi bidiyo akan Vendorstack, shafi na sada zumunta da ke biyan kowa da zarar ka ɗora bidiyo ko hoto. Sannan za ka iya siya da siyarwa duk a guri ɗaya. Na uku, ka ɗora ga baki ɗaya shafukanka YouTube, Facebook, Instagram, Twitter da dai sauransu. Na huɗu, ku yi tagging ɗinsu #VendorStack da kuma #EndWithVendorStack. Na biyar, ku bibiyi Vendorstack a gabaki ɗaya shafukansu. Na shida kuma, kai pin ɗin wannan bidiyo da kai akan Vendorstack a shafinka. Ya kasance shine bidiyon farko da za a fara gani da zarar an shiga. Abu na ƙarshe kuma, ku bibiye ni a shafina na Vendorstack @BashTVHausa. Idan Allah ya kai mu ƙarshen wannan wata na Yuni, za a zaɓi zakakurai guda uku daga cikin waɗanda suka taka rawa a wannan gasa a bisu da naira 100,000. Waɗanda ba su san komai dangane da shafin sada zumunta na Vendorstack ba, ku bibi bidiyo na na baya. Kuma zama za ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke wannan manhaja akan wayoyinku. Kada ku bari a baku labari. Yanzu kuma bara mu leƙa jamhuriyar Nijar da Benin, inda ake samun rikicin diplomasiya tsakani. Na tsawon makonni waɗannan ƙasashe da ke makwabta da junansu suna cikin rigima kan wani bututun mai Da ita jamhuriyar Nijar ɗin ke son amfani da shi wajen farfaɗo da tattalin arzikinta. Wannan bututun mai da ya fito ne daga jamhuriyar Nijar, inda ya dasa aya a wata tashar jiragen ruwa ta Benin da ake kira Same. Duk ɗanyen man da ya fito daga Nijar yakan biyo ne ta wannan bututu domin a loda shi a jiragen ruwa a wannan tasha ta Same, sannan a tura shi zuwa kasuwannin duniya. Hakan ke nufin cewa ƙasar Nijar ta dogara ga baki ɗaya da wannan bututu wajen fitar da ɗanyen manta. Ita kuma ƙasar Benin a watan da ya gabata sai ta datsa wannan bututu, hakan shi ya ƙara rura wuta al'amarin. Yanzu kuma abubuwa sun ƙara zafi, domin a jiya rahotanni sun bayyana cewa ƙasar Benin ɗin ta kama wasu 'yan ƙasar Nijar mutum biyar bisa zargin su da shiga tashar Same ba bisa ƙa'ida ba ta hanyar amfani da takardun bogi. Benin ne ta ce mutane biyar ɗin da ta kama sun kasance suna ma gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar aiki ne, ta wani ɓangaren za mu iya kiran shi da leƙen asiri. Sai dai ƙasar Nijar ta fito ta ƙaryata hakan, hasali ma ta zargi Benin da garkuwa da mutane, inda ta ce waɗannan mutane biyar da ta kama kawai suna mata aiki ne a wani kamfanin ta na mai da ke gurin, sannan sukan sanya ido akan ɗanyen manta da ake fitarwa. Yanzu dai ɓangarorin biyu na kan musayar zarge-zarge a tsakaninsu. Amma tambayar anan ita ce, menene asalin abin da ya kawo su ga hakan? Me yasa suke rigima akan wani bututun mai? Idan har muna son fahimtar wannan labari, dole sai mun koma shekarar ta gabata, wato shekarar 2023, domin mu duba abubuwan da suka faru a wannan shekara. A watan Yunin wannan shekara, dakarun sojan ƙasar Nijar sun kifar da gwamnatin farar hula ta hanyar gudanar da juyin mulki, inda suka hamɓarar da shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Wannan juyin mulki shine na shida a yammacin nahiyar Afirka tun daga shekarar 2020. Su kuma sauran ƙasashen da ke ƙarshen mulkin dimokuraɗiyya a wannan yanki sun yi fargabar cewa kada guguwar juyin mulkin ta shigo ƙasashen su. Hakan yasa suka ɗauki mataki. Benin da mamba ce ta ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS, ko kuma kira ta da sai da yawo. Ƙungiyar ECOWAS ta ɗauki matakai kala-kala. Da farko ta ɗauki matakin yin barazana amfani da ƙarfin soji. Da hakan bai yiwu bane, ta ɗauki matakin takunkumi, ta ƙaƙabawa ƙasar Nijar ɗin takunkumi da sauran ƙasashen da aka yi juyin mulki. Hakan shi yasa ƙasar Benin ta rufe iyakarta da Nijar. Tun daga wannan lokaci iyakar ke rufe har zuwa farkon shekarar 2024, da sai da yawo ta ga dama ta cire wannan takunkumi. Ita ƙasar Benin ta buɗe iyakarta, amma jamhuriyar Nijar ta ce bata shirya buɗewa ba. Dalili ko shine bayan sojoji sun karɓi mulki a ƙasar Nijar, sun kori dakarun sojan ƙasar Faransa. To yanzu suna zargin cewa akwai dakarun sojan ƙasar Faransa a Benin. Idan suka buɗe iyakar tasu, za a iya amfani da wannan iyaka wajen ƙulla masa aika-aika. Shi yasa suka bar ta a rufe har yanzu. Hakan shi ya dakatar da kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu, kuma kamar wani koma baya ne ga tattalin arzikin ƙasar Benin. Ƙasar Benin ta yi ta yi ƙasar Nijar ta buɗe wannan iyaka, amma ta yi ƙememe. Da abin ya kai musu wuya ne su kuma suka yanke shawarar toshe wannan bututu a watan da ya gabata. Duk da cewa akwai yarjejeniya ta musamman da suka rattaba wa hannu kan cewa duk wani rigima da zai taso, ba za a taɓa sako wannan bututu a ciki ba. Kuma ita gwamnatin ƙasar Nijar ɗin babu abin da za ta yi a kai, saboda ita kaɗai ce hanyar da ta dogara da ita wajen fitar da ɗanyen manta. Kuma wannan bututu ma yana ɓangaren wata yarjejeniya ce da suka yi tsakaninsu da ƙasar China akan wani bashi da ƙasar China take bin Nijar. Bayan haka an yi imani cewa wannan bututu zai kawo musu maƙudan kuɗaɗe, zai tallafa musu wajen farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar su. A yanzu dai jamhuriyar Nijar na iya fitar da barrel, wato ganga ta ɗanyen mai 20,000 ne a kullum. Da taimakon wannan bututu da ya bi ta ƙasar Benin, sukan iya fitar da barrel, wato ganga 100,000 ko kuma sama da haka a kullum. Kuma hakan zai matuƙar tallafawa tattalin arzikin ƙasar. Da kuma ƙasar Benin ta sha alwashin cewa ba za ta taɓa buɗe wannan bututu ba idan har ƙasar Nijar ɗin bata buɗe iyakarsu ba. A tsakanin wannan hargitsi kuma, yanzu Benin ta sake kama mutanen ƙasar Nijar biyar. A ganin ta wannan zai sake matse gwamnatin mulkin sojin ƙasar na Nijar lamba domin ta buɗe wannan iyaka. Sai dai masana sun ce ko da Nijar ta iya buɗe wannan iyaka sakamakon wannan rigima, hakan ba hanya bace da ta ce abi domin sake kulla alaƙar kasuwanci tsakanin ƙasashe biyu. Hausawa na cewa ko nisan jifa ƙasa zai dawo. To Allah ya kyauta. Wani ƙaramin yaro ɗan shekara 13 ya kashe kansa ta hanyar rataya. Lamarin ya faru ne a wata unguwa da ake kira Mai Gero a ƙaramar hukumar Cikun ta jihar Kaduna, Najeriya. Rahotanni sun bayyana cewa lamarin ya faru ne a ranar Alhamis 7 ga watan Yuli. Hakan na zuwa ne bayan da wani jami'in soja da jami'an haɗin gwiwa na farar hula, wato 'yan unguwa, sun kama yaron sun likiɗa mai na jaki tare da azabtar da shi, bisa zargin cewa ya sata wa budurwar sojan naira 10,000 a ranar 1 ga watan Yuli. Hakan yasa yaron ya rataya kansa, sanda iyayen yaron sun yarda cewa zai iya aikata wa kansa wannan aika-aika.
My son is good because of
Yaro na ba zai taba iya aikata wa kansa hakan ba. Hasali ma a ranar Alhamis da na bar shi a gida, ya mun wanke-wanke da shara, da na dawo sai na tarar da gawar shi. Wannan yaro ba zai iya zuwa ya rataya kansa ba.
Find out that my child is dead.
You believe it that he hung himself?
Never. I cannot even
Ina, ba zan taɓa yin tunanin hakan ba akan yaro na. Akwai wani abun da ya ƙasa, saboda ba zan yarda cewa shi rataya kansa ba. Amma kamar yadda aka gaya mini, bayan dukan da suka yi mishi, yaron ya kasa zama balantana tsaye.
He could not sit, he could not stand.
A yanzu dai iyayen yaron na nuna yatsa kan wancan soja da 'yan unguwar da suka likida ɗansu na jaki, tare da kira ga gwamnati ta bi musu kadin su. A wani rahoto da gidan talabijin na Channel News suka fitar, sun bayyana cewa sun gayyato wannan yarinya mai shekaru 16, budurwar sojan mai suna Hope, da shi sojan mai suna Shagun Samson su zo su yi bayani akan dukan da suka yi wa yaron ba tare da sun tabbatar da cewa shi ya saci kuɗin ba.
Ina ganin daga nan kuma sai a miƙa sa hannun hukuma. To masu kallon, duka duka dai anan na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar kuma ta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci kasancewa da ni a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ne yana ku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.